Alhamdulillah, gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu insha Allah. Ni dai iyakar fahimta ta, na gamsu gwargwado da abin da Ƙauran Gwandu ke yi. Wannan gwamnati ta ba mara kunya ƙwarai da gaske. Ni ina alfahari da ita, ina alfahari da musamman nasarori da aka ci a cikin wannan tafiyar.
Waɗanne irin nasarori ne aka ci aka?
Nasarorin ai ba su lissaftuwa a daidai wannan lokaci, sai da a ɗan tsakuro. Kamar yadda kowa ke faɗi, babban nasara ta farko shine da duk na fita cikin gari ko da duk na shigo garin nan, sai na samu farin ciki ta ganin yadda yanayin birni na, birnin jiha ta yake. Duk lokacin da na shigo, ko ina cikin gari ne, ina cikin gida, na fito ni bi titunan garin nan, sai na ji wani daɗi a cikin rayuwata, don an inganta mini gari, an inganta birnin jihata, wanda a da idan ka shigo, wallahi malam, sai dai tsuki, sai dai tsuki. Saboda haka wannan alhamdulillah. Tashin farko, mai girma gwamna da ya hau, taki ya raba ma al'umma talakawa kyauta. Taki aka raba ma al'umma, famfunan ban ruwa na sola kyauta aka raba ma al'umma, shinkafa kyauta. Da kawowa ake yi ma ta gudunmuwa, ba a gane ta ba. A kama al'umma gudunmuwa don a ba al'umma, ba a gane su ba. Ga sha'ani na harka ilimi, ɗalibai musamman waɗanda a waje sun fara takura, sun shiga. Ni na san wadda wata wadda kowane lokaci sai ta tuntuɓe ni kan matsalar yaransu da ke waje karatu Indiya. Wannan matsala ta wuce. Secretariat gata nan an inganta, abin alfahari in ka tahi. Sannan ci gaba ya ba bai tsaya cikin garin birnin Kebbi kawai ba, bai tsaya cikin babban birnin jiha ba kawai, kowace local government an taɓo. Malam, ina gaya maka alhaƙiƙa kuma haka Allah shi a shaida, ina farin ciki da wagga tafiya. Ba ni da regret da Allah ya kaddare ni ina cikin wagga tafiya. So far so good. Muna fatar Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bashi hikima da ƙarfin gwiwa na ci gaba da abin da yake yi. Kuma in Allah ya so, na san farawa ne, domin al'amari ne wanda ya riga ya saba tun kafin ya hau mulki. In dai al'amari ne wanda ya taimaki na taimaka ma al'umma. So gwargwado ni wannan tafiya zuwa yau na gamsu, alhamdulillah.
Ka gamsu da ayyukan gyara gari ko in ce jiha, to ta fuskar ainihin raya al'umma shi kuma a wannan ɓangaren, shin ko ka gamsu ko akwai wata shawara?
A ƙwarai da gaske matuƙa. Ai kaji na kawo maka maganar raba taki, na kawo maka maganar raba shinkafa. Yanzu ka ƙara tunatar da ni, shekaran jiya nan nake cikin ɗaki sai ni ji kamar ma in tashi in kama rawa ni ɗai. Albashin ga da ya gyara ma ma'aikatan gwamnati bai tsaya irin kaga da dadewa inda an ka fito ana ta gwamnan jiha kaza ya ce zai biya, gwamnan jiha kaza ya ce zai biya. Nasiru sai ya biya, mai girma gwamna shi biya yi, ba wai an kana cewa ya ce zai biya ba, kawai abin da an ka ji kawai ya biya. Ka gane ko? Abin farin ciki ne, duk wanda a tare da shi dole ya murna, dole ya ji daɗi, domin ko buƙata gare mu nan gaba ba ta da matsala insha Allah.
To idan muka dawo wajen sha'anin kula da al'amuran da al'ummar jiha ke so a ce a yi, musamman ta fuskar adalci, Shi kuma a wannan bangaren me za ka ce?
Shi ma alhamdulillah, domin a duk lokaci na kiyaye akalla akwai al'amura guda biyu muhimmai waɗanda na lura da su. Misali, kwanaki shi ma wani al'amarin da na gani, da farko da jin bayanin sai na ji rayuwata ba ta yi daɗi ba. Wallahi malam, ko kayan kwana ɗaya biyu sai ni ji ga abin da mai girma gwamna matakin da ya ɗauka, shine game da wata ƙungiya da ta zo ta tallafa ma marayu. Sai gashi an ce bayan an tallafa ma marayun nan, wai wasu sun zo sun yi hamdama da wannan tallafi da wannan taimako da aka yi. Sai gashi mai girma gwamna ya naɗa kwamiti a binciko domin a san abin da ya faru, wanda na tabbatar da an kawo mishi al'amari ne wanda zai ɗauki mataki game da shi. Sannan ga matsala wadda ta faru a School of Health Technology ta Jega, shi ma na karanta na gani mai girma gwamna ya naɗa kwamiti, kuma kwamitin nan na mutanen nan da aka sa ciki ina kyautata tun mutane ne waɗanda za su yi adalci a cikin wannan al'amarin nan. Kuma ni shahidi nake kai, tun ana campaign, idan matsaloli suka tuzgo, an sha a zauna a Presidential Lodge. Wallahi na kiyaye mutum ne mai kwatanta adalci. Matsaloli na akwai wata matsala ta taba tasowa a garin Kalgo Local Government, gaba gare ni na ga irin matakin da ya ɗauka, na gamsu kuma na jinjina mishi ga son kwatanta adalci a cikin waɗannan al'amura. So gaskiya mutum ne mai son kwatanta adalci gwargwadon hali. To, ka yi maganar tallafi, ka yi maganar kula da jin daɗin rayuwar al'umma. Karka manta kuma, watun bayan wancan bayani da ni maka, akwai Ƙaura Cares wanda yake ba mutane tallafi 100,000 100. Ba mu taɓa samun haka ba. Hasali kamar da ce maka da nan, ko an kawo ma taimako daga wata ƙasa ko daga wata jiha ko daga gwamnatin tarayya, ba a gani, ba a gani. Amma wannan tsari ne na shi, an kirkira mutane, ku kawo mutane a tallafa musu 100,000 100. Kaga wannan ba ƙaramin taimako ba ne daidai irin wannan halin da ake ciki, inda wani 1,500 suna ba wani sha'awa, amma a zo a ce an baka 100,000. Kaga wannan taimako ne. Kuma wannan taimako irin wannan abu ne da a cikin jini ne. Ƙaura ina ganin taimako, tallafi cikin jinin shi yake. Mun taɓa yin wani taro a inda mai girma mataimakin gwamna yake cewa ai shi Ƙaura taimako cikin DNA ɗin shi yake.
Me za ka ce ta fuska kiwon lafiya? Ka gamsu a wannan bangaren?
Alhamdulillah. Karka manta fuskar kiwon lafiya, akwai ma'aikata waɗanda suka daɗe shekara shekaru, ƙananan ma'aikata waɗanda ba a ba su permanent and pensionable ba, daily pay da ake ce musu ko casual workers.
Ba a tabbatar da su a matsayin ma'aikata.
Ba a tabbatar da su a matsayin ma'aikatan dindindin ba. Da hawan Ƙauran Gwandu ya ce a ba su ofa, kuma an cika wannan alkawali, an tabbatar da su ma'aikata, an ba su takardunsu na tabbatar da su ma'aikata permanent and pensionable. An ɗaga girman asibiti ta Saya Haya, an ɗaga girman asibiti ta Kalgo. Sannan kuma kada ka mance mai girma gwamna ya gyara ma likitoci albashinsu. Albashinsu ya zama da likitoci gudu suka yi na jiha su koma federal, wasu su yi waje, amma yanzu babu wannan.
Domin ya sa ya daidaita albashinsu daidai da albashin kowane likita a ko'ina. Sannan ga asibiti ga ta Zauro ta masu ciwon taɓin hankali, ina da masaniya irin magungunan da aka tallafa musu da shi domin a ba marasa lafiya. Kowane lokaci aka zagaya, za ka ga yadda marasa lafiya ke yabawa, suna sa albarka, kuma za su nuna magungunan nan da aka ba su. To, kamar da na gaya maka, wannan tafiya, wannan gwamnati ta Dr. Nasiru a Ƙauran Abdullahi Gwandu, wato tafiya ce wadda mu dai irinmu muna farin ciki da ita, muna alfahari, domin mun shigo siyasa ne mu dama da tunanin ya za a taimaka ma talaka, ya za a taimaka ma al'umma. To sai gashi Allah ya haɗa mu da mutum mai son irin wannan tafiya. Alhamdulillah.
Da ƙarshe, wani kira ko fata kake da shi da gwamnatin shi Kauran Abdullahi Gwandu?
To, kiran da nake mishi Kiran da nake mishi, ya ci gaba da haƙuri da al'amura, kuma ya ci gaba da alkhairayen da yake yi, ya ƙara haƙuri, yana da haƙuri gwargwadon hali, ya ƙara haƙuri ga al'amura, sannan taimako da yake yi ya ci gaba da yi, ya ƙara.
Shawara.
Dama ko addinance, idan ka taimaka ma al'umma ko bancin nauyi ka ɗauki nauyi na shugabanci, to Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ma zai taimaka maka. Sannan ya ci gaba da ƙoƙarin bincike ga kowane irin al'amari an ka kawo mishi bayani, ko na suka ne ko na me, ya bincika kafin ya ɗauki mataki. To idan an ka riƙe haka, insha Allahu za mu ƙara ganin haske ga tafiyan nan biiznillahi ta'ala. Wato har ila yau kirana ga mai girma gwamna shine, ina so mai girma gwamna, a kamar yadda ya dubi lamarin ma'aikata ya gyara musu minimum wage nasu. To mai girma gwamna dama dai shi a shugaban, ya zama shugaban a kuke ce ma abin kwadago ko yawa, to ya mahi ni sanin al'amuran da annan. To ina so mai girma gwamna ya dubi lamarin pensioners, su ma a gyara musu. Ina kuma kira, wannan kira zuwa ga mai girma gwamna kenan. Sannan kuma ina kira ga sauran masoya da magoya baya na mai girma gwamna game da sha'anin tafiya wadda muke fata in Allah ya so 2027. Na ga wasu al'amura da suka faru inda aka fito, wanda ya shafi ƙungiyar nan ta TKG da sauransu. To ni dai kirana a nan, na farko ina so in tabbata maka da cewa na san mai girma gwamna yana da kyakkyawar alaƙa da mai girma shugaban ƙasa. Na san da mai girma gwamna yana da kyakkyawar alaƙa da mai girma mataimakin shugaban ƙasa tun kahin ya zama gwamna, tun kahin harkar siyasa. Sannan na duba waɗanda ke ko suka zo da harkar ƙungiya ta TKG, ban ga wani wanda za a ce ba masoyin gwamna ba ne. Sai dai wannan tafiya, wallahi ban dai san abin da a ciki ba, amma ni abin da ɗaya abban gamsu da shi ba a daidai wannan lokacin, idan muna son mai girma gwamna, idan muna son nasara ta, in muka yi la'akari da abin da yanayi yake ciki yanzu, to tahiyar mai girma gwamna bai kamata a alakanta ta da kowa ba. So waɗanda suka zo da maganar TKG ni sai dai in ɗauki kuskure Amma mutum ya zo ne da kyakkyawan manufa, duk da an zauna an yi nazarin tafiya din, za a iya gane cewa, misali, me laifi? Na ga wata kungiya da ta fito da Ƙaura two times. Mu bar shi kan Ƙaura two times. Masu TKG, ni ina ganin da za su dawo su rungumi Ƙaura two times kawai. To, shi yasa ni ce ban san ko akwai wani abu bayan wannan. Ni dai fahimta ta, ko da ba komai, still ni ina ganin sa ta TKG ɗin nan bai dace ba, la'akari da hakikanin abin da a ƙasa a nan arewa musamman. Gaskiya ita a faɗe ta, gaskiya al'amari kenan. A nan arewa musamman, mai girma gwamna ya ci zaɓe tun kahin ya zama abin nan, shi kaɗai, on his own. To ina ga yanzu ma yana gwamna? In an tallaci mai girma gwamna shi ɗai da shi da kila mataimaki ne ko buɗe ba ake sun yi ta tare da shi, ni ga gani na ya wadatar. Kuma ni ina ganin wannan tafiya haka ya kamata a fito da ita, a inganta ta, a tallafa ma duk wanda ke ciki a yi wannan tafiya. Amma magana a alakanta shi da wani, ni ina ganin akwai matsala a nan wurin nan. Gaskiya al'amari kenan, insha Allah. To, alhamdulillah dai, daga ƙarshe ina wa mai girma gwamna fata alheri, ina mai fata alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya yi riko da hannun shi, ya mai jagora, ya ci gaba da mai jagora. Allah ya tabbatar da nasara a al'amuran da yake da ma duk abin da yake nema na alkhairi, Allah ya cika mishi, ya biya shi. Kuma alkhairin da yake, Allah ya sa mai a mizani. Fatata ya ci gaba da yin abin da yake yi na alkhairi in Allah ya so. Kamar da ni bayani, so far so good, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.